Har sai sun yi imani. Wala amatun, wallahi baiwa, mu'minatun, mumina, khairun, ita ce mafificiya, min mushrikatin, daga mushrika, hurratin, ya. Li'anna sababa nuzuliha, domin sababin saukarta, al'aibu, bayyanar da aibi, alaman tazawwaja a matan, a bisa wanda ya auri baiwa, wata rigibuhu, da kwadaitar da shi, fi nikahi hurratin, a cikin auren ya mushrikacin mushrika. To kada ku auri baiwa mushrika, wato kada ku auri mushrika, baiwa mumina ita ce mafificiya daga mushrika, walau a ajabatkum, koda kuwa ita mushrikan nan ta ƙayatar da ku, li jamaliha, saboda kyanta, wa maliha, da dukiyarta. Wa haza, wannan, maksusun, abin keɓanta ne, bi gairil kitabiyati, ga waɗanda ba ma'abuta littafi ba, bi ayati, saboda ayar da ta zo, wal musanatu minal ladina utul kitaba. Allah ya faɗa a cikin jinsin matan da wato ya halatta mu aura, ya ce wal musanatu, da tsararru mata waɗanda suke katangaggu, minal ladina utul kitaba, daga waɗanda aka ba su littafi. Wala tunkihul mushrikina, kuma kada ku aurar wa mushrikai, ai wala tuzawwijul mushrikina, kada ku aurar wa mushrikai maza, ayil kufara, kafirai, almu'minati, ƴaƴa mu'minai, hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun, wallahi bawa, mu'minun, mu'mini, khairun, shine mafifici, min mushrikin, daga mushriki, walau a'jabakum, koda mushrikin nan ya ƙayatar da ku, limalihi, saboda dukiyarsa, wa jamalihi, da kyansa. Ula'ika, waɗannan, ai Ahlus shirki, ma'abuta shirka, yad'una, suna kira ne, ilan nari, ya zuwa wuta, bidu'aihim, saboda kiransu, ilal amali, ya zuwa yin aiki, almujibi laha, mai wajabtawa ga shiga wuta. Fala taliqu munakahatuhum, saboda haka aurar musu baya dacewa. Wallahu, Allah, yad'u, yana kira, ala lisani rusulihi, a bisa harshen manzanninsa, ilal jannati, ya zuwa ga aljanna, wal maghfirati, da gafara. Ayil amali, shine aiki, almujibi lahuma, mai wajabtawa ga samun su, bi iznihi, da izininsa, bi iradatihi, da nufinsa. Fatajibu ijabatuhu, amsa masa sai ya zama wajibi, bi tazwiji auladihi, da auren waɗanda suke masoyansa. Wa yubayyinu ayatihi linnasi, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, domin su wasu, yatta'izuna, su wasu. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala yayi wato hani a ciki, kuma yayi umarni a ciki. Babban abin da muka sani, mutum ya mu'amalanci Alƙur'ani mu'amala ta wato umarni daga Allah da kuma hani daga Allah, kuma ya mu'amalanci Ƙur'ani da in mutum ya gama karanta Ƙur'ani, in ya kai ƙarshen aya yana cewa sadaqallahu azim, ko ma'anan sadaqallahu azim, Allah mai girma yayi gaskiya. To wannan sadaqallahu azim din da ka faɗa, ka gaskat yanda ka faɗa Allah yayi gaskiya a bakinka, to a aikinka ma ya nuna sadaqallahu azim. Da yawa mutum zai karanta Qur'ani, baki ya ce sadaqallahu azim, ya gaskata Allah, amma kuma gaɓoɓinsa ba su ce sadaqallahu azim ba. To wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ne yake wa wato musulmi gaba ɗayansu wato hani akan auren matar da ba mumina ba. Masu tafsiri sun ce ita wannan ayar tana da asbabun nuzul da malamai suka yi magana a kai. Wasu sun ce ta sauka ne akan Abu Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, wanda shi musulmi ne mumini, ya yi hijira ya zo Madina. To sai ya zama yana barin Madina ya je Makka, saboda ya bar manzo Allah ya aike shi daga Madina ya zo Makka akan harkar waɗansu fursunonin musulmi da suke hannun mushrikai. To da ya zo Sai ya haɗu da wata mace wadda da kafin ya musulunta suna soyayya, ana ce mata Anaka. Da ya zo wajenta, da ta zo Makka tana ganin shi, sai ta zo wajen shi saboda si mu'amalar da suke yi da shi kafin ya musulunta. Sai ce, a'a, abin da muke yi da ke musulunci ya hana, saboda haka yanzu ba zan yi ba. Sai ta ce, to ka aure ni. Sai ya ce, to ki bari har in je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama in faɗa masa abin da ke faruwa tsakaninmu da ke, in ya min izinin aurenki sai in aura. Kaga ita mushrika ce, ta nemi ya aure ta, sai zai nemi shawara, sai wala tankihul mushrikati hatta yu'minna ta sauka. Al-Imam Suyudi ya ce ba wannan ne dalilin saukar wala tankihul mushrikati ba. Akwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha, kamar yadda muka sani, sahabin Annabi ne kuma masoyin Annabi matuƙa kuma mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zamana a gidan shi yana da wata baiwa, ita kuma baiwar wato kaman yanayin halittarta da mima ce, ba ta da kyan halitta amma tana da kyan hali. To nan sai ta yi masa laifi, da ta yi masa laifi sai ya mare ta. Wannan marin da ya yi mata kuma sai zuciyar shi sai ya ji tausayi, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a ga abin da ya faru tsakanin shi da ita. Baza Allah ya ce masa, ba mumina bace? Ya ce mumina ce, baiwa ce amma mumina, kuma akwai ta da tsayawa akan salloli guda biyar, tana da gaskiya, tana da amana da halin kirki, ya yaba mata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa ba haka ake ba. To sai zuciyar sai ta ce, a'a, to wani abu zai yi ya saka wa yarinyar nan? Ai bari kawai ya aure ta. Sai ya yanta ta, sai ya aure ta. To sai sahabbai abokan shi sai suka rinka mar dariya, ya auri baiwa wadda take gashi bata da kyau, bata da kyan halitta, ko ba ma asalin Balarabiya ba. To wannan aibun da suke aibata shi, to sai wannan ayat ta sauka dan magana akan a daina aibata shi. Dan haka nan saboda Jalalainin nan muna karanta na Suyudi, sai muka tafi akan shi ya tafi akan ta sauka ne akan Abdullahi ibn Rawaha, bata sauka bane akan Abu Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, wanda mafi yawa daga cikin mufassiruna sun tafi akan cewa wannan ayar akan sa ta sauka. To amma malamai suna cewa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Duk sanda aka ce ga wata aya, abun lura a cikin me ayar take umarni, ba wai kanwa ayar ta sauka ba. Domin idan ka ce ai wannan ayar ta sauka ne kan wane, to kana nufin kenan kai baka da alaka da ayar kenan. To ba haka bane. Ibra a ciki ita ayar me take umarni. Abinda Allah ya faɗa, wala tankihul mushrikat, kada ku auri mata mushrikai. Idan an ce mushrika, to anan wato abu ne wanda yake ami ga duk wanda ba musulmi ba, ga duk matar da ba musulma ba. Ko da dai ayar a ciki akwai takhsisi na can da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana matan da za mu aura, ya ce wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, an halatta muku ku auri mata wa'inda aka ba su littafi kafin ku, ma'ana wa'inda suke da addini samawi, Yahudu da Nasara. To wannan halal ne a wurin mu musulmai mu aure su, ba haramun bane ba. Kawai illa iyakaci abun dubawa a nan, wala tankihul mushrikati, kada ku auri mata mushrikai hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Menene illa? Idan tara wani abu da Allah ne, Kirista ma yayi, domin ya ce Annabi Isa Allah ne, ya ce Nana Maryamu Allah ce, kuma akwai Allah har yanzu. Kaga in shirka ce yayi ko? Yahudu, wa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah, sun ce Uzairu dan Allah ne, sun yi shirka.
Su kuma waɗannan da suka sauran mushrikai waɗanda ba su da littafi, masu bautan gumaka, sun ce wa gunki Allah. To menene illar hana auren mushrika? Illa cikin hana auren mushrika shine wannan ayar tana nuna mana yanda ake gina mashama'a, yanda ake gina al'umma. Yaro ya fi daɗewa wurin reno wajen uwa akan daɗewa wajen uba. Mace ta ɗaukar ɗanta a ciki har ya fito waje, ta ringa ba shi nono yana sha har ta yaye shi, da rarrafe da tsayawa yana tafiya. A wannan lokacin ya fi hulɗa da ita akan hulɗa da babansa. Shari'a can da ta ce wa iza balagal adfalu minkumul huluma falyasta'zinu, sai sun girma sun kai lokacin balaga, daga wannan lokacin ne suke nisanta daga wajen iyayensu mata. To idan ka lura, daga haihuwarsa zuwa lokacin da zai kai balaga kusan shekara 18 ne ko? To a wannan dadewar da ya shekara 18 tsakaninsa da uwa, to a nan yake koyon komai. Kaga ita ce za ta fara koya mai magana, ita ce za ta fara koya mai tarbiyya, ita za ta koya masa aƙida, ita za ta koya masa kusanci da Allah, komai na tarbiyya ita za ta koya masa. To idan ka auri mata mushrika, za ta koya wa ɗanka tarbiyyar musulunci? Za ta koya wa ɗanka ɗabi'a mai kyau? Za ta koya masa ne abin da ita take a kansa. To wannan dalilin ne yasa aka ce kan mu aure su, saboda su ne mafi kusa in mun haifi ‘ya'ya da su, su mai da ‘ya'yan mushrikai. Da a cikin zama da su babu haka, to shikenan sai ya zama sai mu aura. To magana kuma akan Kirista da aka ce an yarda mu aure su, da dama fa yanzu Kiristocin da kake gani, wato ba sa kan Kiristancin yanda Kiristancin yake. Idan ka je ƙasashen irin su Ethiopia da wani yanki na Somalia da irin su Eritrea, zaka ga Kiristoci waɗanda suke kan addinin Kiristanci. Irin abin da yake da alaƙa da bayyanar da tsiraici babu shi, ba za ka gansu da shi ba. Za ka gansu irin yanda masu duroyin suke zana Nana Maryamu. Baka taɓa ganin Kirista ya zana Nana Maryamu da mummunar shiga ba. Za ka ga sun yi ta da mayafi da rufe jiki. To su ma haka za ka gansu, Kirista ne, amma ba sa fitar bayyanar da tsiraici, ko ba sa yin shaye-shayen giya da zinace-zinace da dukkanin abubuwan da addini ya hana. To sai aka ce su wannan ku aure su. Me ya hikima? Saboda su waɗannan inda kuka saba da su a gurin kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne kuma shine annabin ƙarshen zamani, da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba ɗan Allah ba ne ba. A'a, ɗabi'a ta yau ta suluki da kyakkyawan hali za a samu a wajensu. Kai kuma uba sai ka yi ƙoƙarin ɗauke ɗanka daga wannan aƙidar lokacin da ya kai shekara 18 ya balaga, don ka jawo shi zuwa masallaci da harkar addini. To wannan dararin cutar ta fi sauƙi akan waccan ta auren wadda take mushrika. An fahimci wannan? To a halin yanzu sai ka ce to wannan ayar, mutumin da baya rayuwa a bi'an mushrikai, me alakarsa da wannan ayar? Sai a ce a ai dama Qur'ani abun nema a cikin shi tadabbur da tafakkur. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Sai ka ɗauke shi a babin hali da tarbiyya. Wannan yarinyar mumina ce a gidansu, gidansu gidan muminai ne, kuma ana salloli da duk abin da addini ya ce. To ya halin tarbiyyarta da halin musulunci? Sai ka kalli halin tarbiyyarta wajen shigarta, saka kayanta, wajen addininta, wajen kamewarta, wajen ƙin kula samari, wajen ƙin yin abubuwan da wa'annan abubuwan za su zama aibu. To sai ka kalli wannan abin ya zama shine ma'auni a wajenka, saboda in ka aure ta ta zo gidanka, ka samu kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a. To wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Sai Allah ya ce wala amatun, wallahi wannan lamun almuwatta'a lil qasmi ce, rantsuwa ce. Wala amatun, wallahi baiwa, Muminatun mumina, khairun ita ce mafificiya, min mushrikatin daga mushrika. Auren bawa, Allah subhanahu wata'ala na cewa wa man lam yastati minkum qawlan an yankihal musanat lil mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Ita baiwa aurenta matsalolin da suke ciki, dama Allah ta yi zalika liman khashiyal anata minkum, wannan ga wanda ya ji tsoron zina daga cikin ku sai ya je ya auri baiwa. To ita baiwa illa aurenta, idan ka je ka aure ta ka kawo ta gidanka ta haihu, wannan dan baka da iko da shi, kana can sai a aiko a ce a sa mai igiya a kai shi kasuwa. Dan da ka haifa a zarga mai igiya a kai shi kasuwa, domin shi ba ita baiwa ɗa na mai ita ne, ba na mijinta ba ne. Yadda kaga dai akuya, idan kana da akuya ka je ka so ka kawo gida, sai kake so akuyar ta haihu, sai ka ɗauki akuyar ka kai ta gidan da ake da awaki, can suna da bunsurun da zai mata barbara, sai ka ɗauka sai ta samo ciki, in ta haihu ɗan na mai bunsuru ne ko naka ne? To ita ma baiwa haka take, in ka aure ta ɗan ba naka ba ne, na mai ita ne. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wala amatun, wallahi baiwa, baiwa ita wannan wanda in ka aure ta ɗan ba naka ba ne, mu'minatun mu'mina, khairun ita tafi ka aura min mushrikatin da ka auri mushrika ya. Ita mushrika ya in ka haifi ɗa da ita ɗanka ne, amma ita baiwa mumina in ka haifi ɗa da ita ɗan ba naka ba ne, aka ce to gwara aurenta da auren wannan ya ɗin. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. To a nan wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, har yanzu mu koma kan magana da ne mana a baya cewan kana rayuwa a muhidin da babu baiwa a ciki. Akwai yara mata a cikin al'umma da suke rayuwa. Samari masu neman aure galibi sukan nemi aure ne a gidan da wannan yarinyar babanta yana da wani dama, ko yana da kuɗi, ko yana da mulki, ko yana da ilimi, ko yana da alfarma. Wannan dalilin sai a auri 'yarsa. A daidai lokacin da akwai wanda bai da ɗaya daga cikin wannan lissafin, shi in ana lissafa malamai baya ciki, in ana lissafa masu kuɗi baya ciki, in ana lissafa masu mulki baya ciki, in ana lissafa wa'inda suke faɗa a unguwa a ji su baya ciki, amma yana da ‘ya. Amma ita wannan ‘yar tashi, waɗannan da suke jin suna da wannan abin ji suke kamar su ne ‘ya'ya masu ‘yanci. Ita kuma waccan saboda babanta ba shi da komai ganinta ake kaman baiwa. To amma tana da tarbiyya, tana da hali. To wannan ayar wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin ka ɗabbaka ta akanta. Wannan yarinyar da babanta ake ganin ba kowa ba, amma tana da tarbiyya da kyan hali, ita tafi cancanta ka aure ta akan waccan ƴar gidan wane da wanan da bata da tarbiyya. Saboda abun nema a cikin zama da mace, wato matar da za ta bi Allah kuma ta taimake ka wajen bin Allah, matar da za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka, matar da za ka zama cikin amana idan baka nan, matar da lokacin da ta fahimci abin da ba ka so za ta guda, sanda ta ganka cikin damuwa da ɓacin rai za ta tsaya tsayin daka wajen ta ga ta kwantar ma da hankali. To in ka sake ka ki auren tarbiyya, sai ka je ka auro waccan saboda babanta mai kuɗi ne, ko saboda babanta malami ne, ko don saboda babanta mai mulki ne, ko don saboda babanta mai alfarma ne, to sai ta zo gidanka ka kasa sarrafa ta. Ba za ka yi mata umarni ba, ba za ka yi mata hani ba, saboda dama ba tarbiyya ba ce ta kai ka, waye babanta ya kai ka. An fahimta? Saboda haka almuhim tarbiyya ake nema, ita ce wadda in ka samo ta ka kawo gidanta to za ka gina wa kanka kwanciyar hankali, kuma za ka samar da 'ya'ya waɗanda za su amfanar da wani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Sai Allah ya ce walau a'jabatkum, ko da ku ita wannan yarinyar da kuke so mushrika ko mara tarbiyya ta ƙayatar da ku, ta burge ku. Hadisin nan da nake faɗa cewa da dama daga waɗansu suna fahimtar shi umarni cewa tunkahul mar'atu.
Li arba'in ko li jamaliha wa li hasabiha wa li tunkahu mar'atu aha li jamaliha wa li hasabiha wa maliha wa diniha. Wannan ba umarni annabi ya bayar cewa a auri mace don wannan, ba umarni ya bayar ba, guda ɗaya ne umarnin a ciki. Ya ce tunkahul mar'atu, ana auren mace. A al'adar mutum yakan auri mace don wa'innan abun guda huɗu. Wani kyau ne yake sawa ya aure, wani kuɗi ne suke sawa ya aure, wani nasaba ce take sawa ya aure, wani addini ne yake sawa ya aure. Sai manzo Allah ce to na umarce ka ka auri mai addini. An fahimta? Wa'innan guda ukun ba umarni ba ne kawai dan domin ai annabin ne ya ce iyyakum wa qadra'id duman, na hane ku da ciyawar bakin juji. Suka ce wa ma qadra'ud diman ya rasulullah, menene ciyawar bakin juji ya rasulullah? Sai ya ce mace mai kyau a asali mara kyau. Ka san ciyawar juji haka take aka kalla. To kaga kenan ashe kyau ba shine ma'auni a aure ba. Kyau ba shine ma'auni a aure ba. Kuɗi ba shine ma'auni a aure ba. Nasaba ba ita ce ma'auni a aure ba. Ita wadda za a auren wace ce shine ma'auni a wurin namiji da wurin mace. Kai namiji ka duba wannan, ke mace iyayenki da za su aurar su duba wannan. Amma da yawa mutum idan an ce zai aure aka ce za a yi bincike, to binciken da ake yi nawa yake samu? Yana da gida, gidan da gate, an sa mai, an yi me ake ce, an yi tile, a wace unguwa gidan yake, yana da mota wace iri ce, yana da abun hawa, ya sutura shi take, shi ake kallo. Ita ko wannan da an aura aka zo gidan sai la haula wala quwwata. Amma da za a auri ma'abuciyar addini sai a huta. Wani daga cikin magabata yana faɗa yana cewa idan ka ba da ƴarka ga mutumin da yake mutumin kirki, alal aƙalli ba zai cutar da ita ba. Alal aƙalli kenan ba zai cutar da ita ba. Kuma duk abin da ya san haƙƙinta ne, to zai tsaya tsayin daka ya ga an samar da wannan abu. Da wani idan yana da ‘ya, sai malamin islamiyyarsu ya zo ya ce yana son ta, shi kuma ya san sai wata yake aika wa malamin islamiyyar 2,000, ko ya san sai wata za a aika 2,000, shi kuma a gidan shi da safe ma sai ta ci kaza take fita. Na 2,000 shi za ka iya ci da siyan kaza ka kwana 30. Amma ga wani ya zo shi kuma yana son ta da mota yake zuwa, kuma in ya zo kayan jikin shi sun bambanta. Kai tsaye ma'auni ya nuna wannan ba wancan malamin makarantar ba tashi bace, duk tarbiyyarsa ta wannan ce. To daga wannan lokacin in an yi auren, sai auren ya ƙi zama daidai, sai a haifi ‘ya'ya su tashi ba daidai ba, sai tarbiyyar gidan duk ta lalace, sai tarbiyyar al'umma ta lalace. Amma da za a gina komai bisa yanda Allah ya tsara shi, a nemi aure bisa yanda addini ya tsara, a aura yanda aka tsara, to da al'umma an samu al'umma cikakkiya kamila wadda za ta zama wacce za a yi alfahari da ita. To a nan walau a ajabatkum tana nuna maka ɗan uwa kada kyau ya ɗauke ka. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma wala tunkihul mushrikina, kada ku aurarwa mushrikai. Wancan wala tankihu kakku aura, nan wala tunkihu da yi wa taɗin bamma. Wani balarabin ƙauye ya zo wani masallaci, sai liman yana karatun sallah, sai ya karanta wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, sai ya karanta da fataha ya ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Sai ce ai ko sun yi imanin ma ba za mu aure su ba. To in ya karanta da ta, ai abin da yake nufi kada ku auri maza mushrikai sai sun yi imani. Namiji kai ya auri namiji sai yayi imani. Sai ya ce ai namijin ko yayi imani ma ba za mu aure shi ba, ina mu ina auren maza. Sai aka ce a'a, ayar ba haka take ba. Yace ya take? Aka ce wala tunkihul mushrikina. Yace yau wato maza ku tuba limamin nan, domin abin da yake karantawa barna ne. Da yawa Qur'ani wato Wani wasali guda ɗaya za ka ɓata, to da ka ɓata shi ka ɓata ma'ana. Yanzu kaga wanda ya karanta wala tankihul mushrikina, ai ya shiga gaban Allah, ya yi saɓo, ya faɗa abin da ba shi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba. Saboda haka ashe itiƙanin aya, kyautace ta da kyautace li'irabinta, wannan abu ne wanda ya zama tilas ga duk wanda zai karanta Alƙur'ani, lallai ne ya santa. To wala tunkihul mushrikina, kakku aurar wa mushrikai, ma'ana mushriki kar ya zo wurin ku ku ɗauki ƴarku mumina ku bashi. Mushriki kar ya zo wurin ku ku ɗauki ƴarku mumina ku bashi. Da yawa yanzu akwai mata da suke auren waɗansu saboda suna auren su don sun zama celebrities a duniya, suna an san su a ko'ina, amma ba musulmai ba ne ba. Ita gani take iya alfahari iya ta aure shi, saboda ita mace bisa al'adar mace tana son shura. In dai ka yi shura to magana ta ƙare. To kawai ita a danganta ta cewa mai shuhuran nan shine mijinta, to buƙatar ta ta biya. To amma a kalla Allah cewa yi wala tunkihul mushrikina, kakku aurar wa mushrikai. Wannan ya nuna aurar da ya a hannun namiji yake, a hannun namiji yake. Idan yakka ta zo ta ce maka ga wani wanda nake so in aura, to haƙƙinka ne ka binciki wannan mutumin ya addininsa yake. Ko an ce addini ina faɗa ba fa sallah ba, ba fa zuwa masallaci sau biyar ne addini ba jama'a. Da dama in an tashi faɗa addini ce ake ana sallah da shi, ba sallah ba ce ma'aunin addini. Bin Allah, bin Allah bayan sallah, yaya kake cikin mu'amaloli da Allah ya tsara? Ba umarnin musulunci ya tsaya sallah, azumi, zakka, hajji ba, a'a, hadda yaya kake wajen gaskiya da amana, bin iyaye, kula da makoci, ba kula da wanda yake marar rauni, ya kake a bakinka wajen faɗar magana, in an baka ajiya ana samu, in an yi kaza ana samu. Wannan shine cikar abin da ake nema da addini. To kai ma uba, kada kawai mujarradin ya ta zo ta ce ma wane nake so, kawai sai ka ɗauka ka bashi. Kamar yadda a baya aka ce ita ya macen nan ita ma sai an samu mutuniyar kirki, to kai ma haƙƙinka ne ka nemi wanda yake mutumin kirki, ba wanda yake mutumin banza ba. Wala tunkil mushrikina hatta yu'minu, har sai su mu'minan, har sai su mushrikan nan sun koma muminai. Sai Allah a nan shi ma sai ce wala abdun mu'minun, wallahi bawa mumini khairun shine mafifici min mushrikin, daga mushriki, walau a ajabakum, ko da bawan nan shi ma ya kayatar da ku, ya burge shi ku saboda yana da dukiya ko yana da kyau, shi ma kada wannan abin ya ɗauke ku wajen ku aura masa ‘ya'ya. Ula'ika, su waɗannan da aka faɗa mushrikan nan maza da mata, yad'una ilan nari, su suna kira ne ya zuwa wuta. Yad'una ilan nari, suna kira zuwa wuta, cewa za su yi zo ka shiga wuta? Ko wa'azi suke ma ya zuwa ga shiga wuta? A'a, za su ɗora ka ne kan abin da zai wajabta ma shiga wuta. Domin idan ka auri mushrika za ta sa ka yi abin da wannan abin zai kai ka wuta. Idan ka aurar wa mushriki zai ja yakka ya kai ta zuwa ga abin da zai kai ta zuwa ga wuta. Sai Allah ya ce wallahu yad'u ila aljannati, shi kuma Allah yana kira ne zuwa ga aljanna, zuwa aikin da in ka yi shi zai kai ka ya zuwa ga aljanna, wal magfirati, da samun gafara, bi iznihi bi iradatihi, da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa yubayyinu ayatihi lin nasi, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane. Nan wannan abin da aka gaya mana tun daga baya aya ce ko la'allahum yatadhakkaruna, dan su tunani. Me tunanin a nan? Kar ka ɗauki ayar ka batta kan sababin wancan mutumin da ta sauka, ka ɗauki ayar kai ma da kai ake. To wannan aya, kamar yadda na faɗa mana a farko, da yawa mutum zai karanta Qur'ani ce sadaqallahu azim, Allah ya yi gaskiya, a bakin shi ya yarda Allah ya yi gaskiya, saukar da ita gaskiya ne, amma shi a wurin mu'amalar aure, aura da aurarwa, ba zai kalli wannan ayar cikin ya ba da yarsa inda ya kamata ba, kuma ba zai kalli wannan ayar cikin ya auro inda ya kamata. To lallai ne mutum ya kalli wannan. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wa yas'alunaka anil mahid, kuma ya Rasulullahi suna tambayarka anil mahidi, akan haila. Ai almahidi, abin da ake nufi da shi alhaidi, haida, au makanihi, ko kuma wurin haidar. In an tafi cewa almahidi haida ake nufi, ya zama masdari ne mimi kenan. Idan kuma an ce makanihi, ana nufin almahidi ismul makani ne. Suna tambayar ka akan haida ko akan wurin da haida take fitowa. Ma za yuf'alu bin nisa'i fihi, me za a aikata da mata a cikinsa lokacin da suke haida? Ƙul, ka faɗa musu ya Rasulallah, ka ce huwa, shi wannan haila ɗin, azan, ƙazanta ne, ƙaziron ƙazanta ne, au mahalluhu, ko mahallin ƙazanta ne. Fa atazilun nisa'a, ku ƙaurace wa mata, uturuku wada'ahunna, ku bar takinsu, fil mahidi, a cikin haida, ai waqatihi, a lokacin da suke haira, au makanihi, koko a bagiran da haira take fitowa. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, bil jima'i, da tarawa, hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki, bisukuni ba'i, da yiwa ɗamusa hannun nan ɗauri a ce ya tuhurna, wata shididiha, da kuma karanta ta da shadda a ce hatta ya taharna, wal ha'i, ita ma ha'in ai mata shadda a ce hatta ya taharna. Kenan tana da ƙira'a kenan, an karanta ta da hatta ya duhurna da hatta ya taharna, kamar yadda Hamza da Kisa'i sun karanta da haka. Wa fihi, a cikin shi, idgamu ta'i fil asli, akwai shigar da ta a asali, fi da'i, cikin da ɗin nan. Ma'ana ya hurna ay yagtasilna, sai sun yi wanka ba adan kida'i, bayan yankewarsa. Fa iza tadaharna, to idan suka yi wanka, fa atuhunna, ku zo musu, bil jima'i, da tarawa, min haisu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku, bi tajnibihi, da nisantarsa, fil haidi, a cikin haida. Wa huwa alqubulu, shine gaba. Wala ta'duhu, kada ku ƙetare shi, ila gairihi, ya zuwa waninsa. Inna Allaha, haqiqa Allah, yuhibbu, yana son, yusibu, yana ba da sakamako, wa yukrimu, yana girmama, at-tawwabina, masu tuba, minaz zunubi, daga laifuka, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu tsarkaka, minal aqzari, daga kazance kazance. Wannan ayar ta wa yas'alunaka anil mahid, a surar nan mun karanta yas'alunaka yas'alunaka guda uku da suka gabata, waɗanda ba wau, wanda ba wawu, yana nuna tambayar ba lokaci ɗaya aka yi ta ba. Waɗannan kuma waɗanda suke da wawun, waɗannan guda uku, tun daga wa yas'alunaka ba za yunfiquna, ko wa yas'alunaka anil yatama, da wannan wa yas'alunaka anil mahidi, ya nuna cewan amsoshin a lokaci ɗaya aka ba da su, domin yana adabta: kuma sun tambaye ka kaza, ga amsarsa; kuma sun tambaye ka kaza, ga amsarsa; kuma sun tambaye ka kaza, ga amsarsa. To Allah subhanahu wataala ya ce annabi wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka akan haida. Ita haida ɗaya ne daga cikin jini da yake zo wa mata. Mata suna yin jini guda uku. Ɗaya ana ce masa jinin haida, shi ake cewa al'ada. Na biyu ana ce masa jinin listihara. Ana ce masa jinin istihara, shine jinin cuta, idan zamanin haida ya wuce bai ɗauke ba, sai a ce mai istihara. Na uku ana ce mai nifas, shine jinin biki. To wannan jinanan menene hukuncin su? To shine Allah ya ce suna tambaya kan akan almahid, haida. To ita haidan nan sai ya zama tunda harshe ne na Larabci, kuma mahid yana zuwa da ma'ana guda biyu: yana zuwa da ma'anan ita hairar kanta, kuma yana zuwa da ma'anar wurin da hairar take fitowa.
To tambayar da suke, suna tambaya ne akan shi jinin haidar, koko suna tambaya ne akan hukuncin inda haidar take fitowa? An gane? To sai Allah subhanahu wataala ya haɗe amsa da cewa qul huwa adhan, kace shi ƙazanta ne. To a cikin shi ƙazanta ne, jini ƙazanta ne, dama shi ɗan adam idan ya ga jini ma yana jin wani abu a jikinsa. To ƙazanta ne. To in ya zama shi jinin ƙazanta ne, to sanda jinin yake fitowa, to wurin da jinin yake biyowa a wannan lokacin ya zama wannan wurin ƙazanta ne. Abinda ake nufi da ƙazanta, abinda mutum baya son gani. To wurin ya zama kenan ƙazanta. Aza ana fassara shi da ƙazanta, kuma ana fassara shi da cuta. To in an fassara da ƙazanta, abu ne da ido baya son gani, ɗabi'a ba ta so. Idan an fassara shi da cuta, a cikinsa sanda yake fitowa, idan namiji ya kusanci matarsa a wannan yanayi, to zai iya ɗaukar cuta. Shi kuma addini baya kiran mutum ya zuwa ga cuta. Ko baka san me hukuncin gaba ba, da Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, sai ya bada amsa qul huwa azan, ka ce shi cuta ne. To ai kai da kanka duk inda cuta take gudu kake ko? To sai Allah subhanahu wataala ya ce ga hukunci, fa atadilun nisaa. Wannan faɗin da aka ce fa atadilun nisaa, ba a ce i'tazilun nisaa ba, sai aka kawo fa. Ma'anarta to tunda kun fahimci cuta ne, i'tazilun nisaa, ku ƙaurace wa mata. Annisa'a anan kinaya ce, ma'ana ku ƙaurace wa saduwa da su fil mahidi, a sanda suke haida, ko ku ƙaurace wa saduwa da su a inda haidar take fitowa, kar ku take su a nan. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da saduwa. Wannan kusanta, wala taqrabuhunna, kusanta ake nufi da saduwa. Wannan yana daga cikin babin kinayoyi da musulunci yake nunawa. Akwai alkunya a musulunci, faɗar abu da wani abun da zai nuna mashi. Kamar yanzu misali, idan mutum yana jin ga'iɗi da larabci, idan ya je yayi sai idan yana so zai faɗa wa mutane yana ji, ca zai ina jin bayan gida, ko ina jin bayan gida. Shi bayan gida jin shi ake, shi bayan gidan nan ne gidan bayan shi. Me yasa ya ce ina jin bayan gida? Wani abu ne da ake yi a bayan gida, sai aka sa wa wannan abun sunan bayan gida saboda alkunya ba a faɗa, ka fito ƙarara ka faɗe shi. To shi ma nan wala taqrabuhunna, abinda ake nufi da shi, kada ku kusance su da saduwa hatta ya tsuhurna, har sai sun yi tsarki. To ya tsuhurna a nan, saboda bambancin karatu, akwai ɗahura, akwai taɗahara. An gane? Ɗahura ya yi tsarki, taɗahara ya yi tsarki. Menene bambancinsu? Wannan ɗahuran ta yi tsarki, jinin ya yanke, ta samu tsarki kenan. An gane? To taɗahara ta yi tsarki, ma'ana ta yi wanka. An gane? To wannan ya sa an samu, tunda ya ce hatta ya ɗuhurna, an karanta shi da hatta ya ɗaharna. To a ya ɗaharna an shigar da ta cikin ɗamusa hannu ta taɗahara, maimakon ɗahara akwai ta a ciki. Ita wannan ta ɗin tana nuna aiki, aiki. To aikin shine yin wanka. Abu Hanifa ya tafi akan cewa mace idan ta samu tsarki da jinin al'adar ta ya yanke, to shi kenan a wannan lokacin miji zai iya zuwa wajenta. A ya tafi akan hatta ya ɗuhurna bata. Sauran malaman mazhaba sun tafi a akwai ta a ciki, domin abin da yake gaba fa'iza ta ɗaharna ta fito ko? Fa'iza ta ɗaharna ya nuna sai sun yi wanka. In sun samu tsarki to sai sun yi wanka, kuma wankan na ruwa.
Sannan miji zai je wa mata. Idan jini ya yanke mata, shikenan yanzu ta gama al'ada. Idan bata kai ga yin wanka ba, lokacin sallah ya sai ta yi taimama, sai ta yi sallah, amma har yanzu miji ba zai je ba. A'a, miji zai je mata sanda ta yi wanka da ruwa. In ba ta yi wanka da ruwa ba, ba zai je ba. An fahimta? Saboda abin da yake cikin ayar. To shine ce wala taqrabuna ta yadhurna, sai sun yi wanka bayan yankewar jinin. Fa iza tadaharna, in kuma suka yi wankan nan, to fa atuhunna min haisu amarakumullah, sai ku je ta inda Allah ya umarce ku. Ma'ana ku je musu ta inda Allah ya umarce ku nan da cewa ku nisanta. To yanzu Allah ya muku umarnin cewa kar ba za ku iya zuwa nan din inda ya hane ku. Fa za ta daharna fatuhunna min haisu amarakumullah. Sai Allah ya cika ayar da inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, tuba daga zunubi. In mutum yayi laifi ya tuba. Wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu tsarkaka daga ƙazanta. Ashe Allah yana son tsafta. Ha? Yana son tsafta. Tsafta aba ce mai kyau. Duk abin da yake ƙazanta, ɗabi'a ma ba ta son ƙazanta. Idan mutum yana da ƙazanta, ba a son zama kusa da shi, domin an zauna kusa da shi ba za a ji daɗin abin da ke fitowa daga jikin shi ba. Za a ji ƙarni, za a ji ƙauri, za a ji wari. Ana son tsafta, a yi wanka. Kamar yadda namiji ke son tsafta, ya ga matar shi da tsafta, ita ma tana so ta gan shi da tsafta. Saboda haka tsafta wata aba ce wadda addini yake son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fatahhir, wa sai aka ce wa thiyabaka fatahhir. Wannan yana nuna tsafta da muhimmancinta a cikin al'umma. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce nisa'ukum, matanku, harthun lakum, wajen shuka ne gare ku. Ai ma'anan harsul lakum mahallu zar'ikumul walada, bagire ne na shukawar kuɗa. Fa'atu harsakum, ku je wa wajen nomanku, ai mahallahu shine bigiren yin noman, wa huwa alqubulu shine gaba. Annashi itum, ta yanda kuka so, kaifa shitum, ta yanda kuka so, min qiyamin, ko a tsaye, wa qu'udin, da zaune, wa dija'in, da a kwance, wa iqbalin, da ta fuskantar juna, wa idbarin, da ta juya wa juna baya. Wa nazala, wannan ayat ta sauka ne raddan, dan mai da martani, li qaulil Yahudi, ga fadar Yahudawa da suke cewa man ata imra'atahu, duk wanda ya je wa matarsa, fi qubuliha, a gabanta, min jihati duburiha, ta nahiyar bayanta, ja alwaladu, dan zai zo a hawalu ko a hawala, zai zo dan halin kasancewar shi yana mai kallon ruduwa. Ahwal, mai kallon ruduwa, haka ake cewa ko kallon ruduwa, ko masu cewa kallon gora, kallon gora, kaman Sakwatawa can yankin kallon gora, kallon ruduwa, suna ce mai kallon gora. Eh, dan zai zo ahwal, yana mai kallon ruduwa. Allah ya ce wa qaddimu li anfusikumul amala saliha, ku gabatar da aiki mai nagari dan kawunanku, ka tasmiyati, kama ambatan Allah, indal jima'i, yayin tarawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi amrihi, cikin umarninsa, wa nahyihi, da haninsa. Wa alamu, ku sani, annakum, cewa ku, mulaquhu, za ku haɗu da Allah, bil ba'si, da tashin alqiyama. Fa yujazikum, zai sai ya saka muku, bi amalikum, da ayyukanku. Wa bashiril mu'minina, kayi wa mu'minai bishara, alladhina taqawhu, waɗanda suka ji tsoron Allah, bil jannati, da aljanna. To tunda aya baya ta zo cewa Allah ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa iza tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. To sai Allah ya faɗi wani hukunci. Wai Yahudawa ne suke cewa idan namiji ya je wa matarsa ta gabanta amma ta bayanta, Ba wai ta duburarta ba, ta gabanta, amma sai ya je ta baya. To in ka ga duk wanda ka gani da kallon ruduwa, to a haka aka same shi. Ka ji ba ka ba ne. To kenan duk wanda ka gani da kallon ruduwa, shikenan sai ka ce ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. A ba haka ba ne. Kamar masu cewa idan ka ga zabaya, wai lokacin da aka samu cikinsa, an samu cikin ita uwar tana al'ada, shi yasa aka samar da shi a zabaya. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan ba shi yake nuna dan ya zo a zabaya wannan ne dalili ba. A'a, halitta ce ta Allah, yana yin ta yanda ya ga dama. To amma Allah sai ya ce nisa'ukum, matanku, harsullakum, wajen shuka ku ne, wuri ne da ake yin shuka. An ce wa Imamu Malik, an ce ka ba da fatawa cewa mutum zai iya saduwa da matarsa ta duburarta. Sai ya ce, a Allah ya tsare ni in faɗi wannan kalmar. Ya ce ku ba Larabawa ba ne? Allah ba cewa ya nisa'ukum harthun lakum, matanku wajen shuka ku ba ne? Fa'atu harsakum annashi'tum, ku je wa wajen shuka ku ta yanda kuka so. Ya ce ai ba inda ake yin shuka sai a gona, inda in an yi shuka nan shukar take fitowa. Ɗa yana fitowa ta dubura ne? Baya fitowa. To ta inda yake fitowan nan, ta nan Allah ya ce ku je wa iyalanku. To nisa'ukum harsul lakum, matanku wajen shuka ku ne. A nan akwai majazi, akwai isti'ara. Majazin shine nisa'ukum, matanku, ba da matan ake ba, ba da matan ake ba. Ana nufin wato su matucin matan shi ake nufi, sai aka faɗi nisa'ukum. Harsul lakum, wajen shuka ku ne, nan isti'ara ce. Kamar yadda a gona ake sa iri a yi shuka, sai shuka ta fito, sai aka aru wannan, sai aka ambace shi wajen inda ɗan yake fitowa, shi ma kamar wurin shuka ne. An gane? Nisa'ukum harsul lakum, fatu harsakum, ku shewa gonarku, wurin shukarku, annashi'tum. To wannan annashi'tum din, ta yanda kuka so. A Hausa akwai bambanci da ta yanda da ta inda. An gane? Ka shiga ɗakin nan ta inda ka so, ta inda ka so, to za ka iya ɓarka sama ka faɗo, ko ka shigo ta windo ta don ci akai ta in, an ji ta inda, ta inda. Amma sai aka ce ka shiga ɗakin, ga ƙofa nan, ka shiga ƙofar ta yanda ka so, ta yanda ka so. To ta yanda za ka iya shigowa a kaikaice, za ka iya shigowa da baya da baya, za ka iya shigowa da rarrafe, za ka iya shigowa a guje, za ka iya shigowa a hankali. Duk wannan ka shigo ne ta yanda ba ta inda ba. An gane? To nan matayenku wurin shukakku ne, gonakinku ne. Fa'atu harsakum, ku je wa wurin shukakku, annashi itun, ta yanda kuka so, ba ta inda kuka so ba. To sai aka fassara mana ta yanda kuka so din shine ya ce min qiyamin, ko ta tsaye, wa qu'udin, ko ta zaune, wa dija'in, ko ta kwance, wa iqbalin, ko kuna fuskantar juna, wa idbarin, ko kun juyawa junanku baya. To amma in kun zo sanda za ku je wa iyalanku, wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da aiki na gari ga kawunanku. Duk inda ka ji an ce ka gabatar da wani abu, wani abu ne wanda za ka ba da shi saboda amfanin shi yana gaba. An gane? Gabatar da kaza sannan ka samu kaza. To wa qaddimu li anfusikum, sanda ka je wajen iyalinka zaka kusance su, to ka gabatar da aiki na gari dan kanka, kai zai amfana. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idan ɗayan ku ya nufi zai je wa iyalinsa, yayi addu'a ya ce Allahumma Jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nisanta mana shayɗan ni da ita, kuma ɗan da zaka ba mu shi ma ka nesanta shayɗan daga gare shi. To in manzo Allah ce idan Allah ya kaddara aka samu ɗa a wannan zuwan, to wannan ɗan zai tashi shaiɗan bai da tasiri a kansa. To wannan shine wa qaddimu li anfusikum din, umarni ne. To sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin umarnin da ya muku da hanin da ya muku. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, za ku haɗu da Allah. Kaga wannan annakum mulaquhu din, ku ji tsoron Allah cewa za ku haɗu da shi, tana da nauyi ba. Allah ya ce ku ji tsoro na, za mu haɗu, za mu haɗu. Yo ai ko mutum ne yanzu misali, malami ne ya haɗu da ɗalibin shi a hanya, sai ya gan shi yana aikata ba daidai ba, ya ce za mu haɗu a makaranta. Eh, za mu haɗu a makaranta. Me yake nufi da za mu haɗu a makaranta? Zai hukunta shi. Ko kuma ma'aikacin hukuma ya ganka ka aikata wani laifi, sai ya ɗau hoton ka ya ce je ka, za mu haɗu. Kai ka san ran da aka haɗu abun bakin. To Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaquhu, ku sani za ku haɗu da Allah. Wato haɗuwa da Allah mumini ne take ba tsoro, amma wanda ba mumini bai je yake to a haɗu mana, gane yake kamar ba zai yi ba. Eh, kamar ba zai yi ba. Dan wani yanzu idan ya ci haƙƙinka ka ce Allah ya isa, zai ci yi kenan. Ga wani wanda zaka ci haƙƙin shi ya ce Allah ya isa, ga wanda zai doke ka, zai ka ce bari in je wajen wanda in na ci Allah ya isa kawai zai ci, saboda kai ka da ci wannan Allah ya isan wani abu ne na ba da labari. A'a, wuta balbal, wannan shine wuta balbal. Abinda kake jin ana cewa ka ci wuta balbal, to wannan ne wuta balbal. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, wa alamu annakum mulaquhu, ku san cewa za ku haɗu da shi. Yace amma wa bashirul mu'minina, kayi wa mu'minai bishara, su haɗuwarsu da Allah wannan haɗuwa ce mai kyau, ba haɗuwa ba ce wadda take mara kyau. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya ba mu tsayawa akan iyakokinsa, Allah ya hana.